Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad. Kashi na 95 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Nihad murmushi kawai ta yi, ta sunkuyar da kanta, bata ce komai ba, ta ƙara masa nama akan abincin da ta zuba. Shi dai kallonta kawai yake ƙasa-ƙasa. Can ya ƙasa da murya ya ce, "Baki ce komai ba." Ta ɗaga manyan idanuwanta ta kalle shi tana miƙa masa abincin ta ce, "Fara cin abincin." Dariya ta ba shi a hankali ya ce, "Da gaske?" Ta gyaɗa mashi kai, ya amshi abincin ya fara ci. Ta koma ta jingina da kujerar ta kusa da inda yake zaune tana kallon TV da ke aiki a falon. Lokaci-lokaci take sata kallonsa ta gefen ido, sai ta ga shi ma kallonta yake. Ta ji ya yi ƙasa da murya ya ce, "Yaushe da yaushe za mu tafi gobe?" A hankali ta ce, "Sanda ka ce." Ya ce, "Da safe?" Ta ce, "Allah ya kai mu." Bai wani ci abincin da yawa ba ya ajiye ya ɗau ruwa. Ta ɗaga kai tana kallon shi. Ganin ɗan abin da ya ci ta ce, "Bai maka daɗi ba ne?" Cikin raɗa ya ce, "Ni bai min daɗi ba." Hararsa ta yi ta gefen ido, ya murmushi ya sha ruwan da zai sha ya ajiye sauran ya ce, "To ki jira ni ina zuwa, bari in tafi, sai da safe." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Tashi ya ce, "Ki ce wa su Momi na tafi, sai da safe." Nihad ta miƙe ta ɗau gyalen Nihal ta yafa a jikinta. Shi dai yana tsaye yana kallonta. Ganin kallon da yake mata irin na mamakin nan, ta ɗan buɗe ido a hankali ta ce, "Ko ba ka son rakiyar ne?" Ya ware ido ya ce, "Idan ba ki raka ni ba ma ai ba zan tafi ba, sai dai in kwana a falon nan." Ta ɗan yi murmushi ta ɗau wayarsa da ke saman kujerar ya nufi ƙofa ta bi bayan shi. Sai bayan da suka fito daga main falo ya kama hannunta suka nufi gate suna tafiya a hankali, kowa da tunanin da yake a ran shi. Aminu na zaune bakin gate ɗin har sannan shi fa bai gama dawowa daidai ba. Kai ka ce shi ne Faruk ko Usman. Nihad ta zame hannunta a hankali daga na Khalil, ganin Aminu ta nufi gate ta fita. Khalil ya tsaya wajen Aminu, ba ɗau lokaci ba Khalil ya fito ƙofar gidan ya ganta jingine jikin motarsa. Ya ƙarasa har kusa da ita ya tsaya yana facing ɗinta, ya ƙasa da murya ya ce, "Sai goben?" A hankali ta ce, "Allah ya kai mu." Yana kallon idanuwanta ya ce, "Ko mu tafi in dawo da ke gobe da safe?" Ta zaro ido ta ce, "A'a, ni dai ba zan iya ba." Ya murmushi yana bin layin da kallo wanda babu kowa saboda lokacin 10 na dare ya kusa. Murya can ƙasa ya ce, "Zan iya yin kissing ɗin masoyiyata?" Ta sunkuyar da kanta kawai ta yi murmushi, shi dai kallonta kawai yake. Babu ko ƙiftawa da limsassun idanun shi. Sai kuma ya ga ta ɗan bi layin da kallo. Ganin babu kowa ta gyaɗa mashi kai a hankali. Ya haɗe goshinsa, murya can ƙasa ya ce, "Akwai miya a bakina fa." Daga haka ya fara sumbatar ta na kusan minti ɗaya. Can ya ce, "I love you so much." Lumshe ido ta yi kawai ya ga ta shige jikinsa a hankali ta ce, "Ni ma haka." Ya ce, "Ke ma haka kamar ya?" Da sauri ta ajiye masa wayarsa kan motar ta juya ta tafi ta nufi gate. Dariya ta bashi sosai ya bi ta da kallo har ta shige gidan ta kulle gate. Washe gari Nihad na tashi wajen ƙarfe 9 bayan ta yi breakfast ta fara harhaɗa duk kayanta da ke ɗakin Momi. Anty Jamila dai sai binta da kallon mamaki take don bata ce musu komai ba, kawai ta hau haɗa kaya kamar wacce ake jira a ƙofar gida. Ita kanta Momi binta kawai take da kallo. Tana ƙoƙarin rufe trolley ɗinta kamar an ce ta ɗaga kai daga duk kallonta suke a ɗakin har Nihal da ke ɗakin. Kunya ta ji ya lulluɓe ta, ta rufe fuskarta da trolley ɗin da sauri tana turo baki. Anty Jamila ta yi dariya ta ce, "Duk wannan azarɓaɓin tafiya ne haka kamar muna korar ki, Nihad?" Ita dai bata ce komai ba kuma bata ɗago kanta ba, amma ta ji kunya. Anty Jamila na murmushi ta ce, "Ƙarfe nawa za ku tafi?" Ba tare da ta ɗago ba a hankali ta ce, "A'a, ni bai ce min yaushe ba, kawai dai na ga kayan suna warwatse ne, shi ya sa nake gyarawa." Anty Jamila ta yi murmushi ta ce, "Eh, na ga alama kayan kam a watse suke." Fasa zuge zip ɗin Nihad ta yi, daga ƙarshe ta miƙe kawai ta fita daga ɗakin ta koma ɗakin Nihal.
Ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta shirya cikin kayan da ta cire a akwati. Riga da siket ne da babban mayafi wanda Anti Maryam ta yi mata a Abuja. Bata taɓa sa shi ba dama sai yau. Tana gama shiryawa ta kwanta gefen gado. Ƙarfe 11 Nihal ta shigo ɗakin, tana kallon ta ta ce, "Mijinki ya zo." Nihal ta ɗaga kai ta kalle ta, sai kuma ta miƙe zaune. Nihal ta ce, "Bari in ɗaura miki ɗan kwalin." Daga haka ta ɗau ɗan kwalin ta tafi gaban madubi. Ta jawo stool tana kallon Nihal ta ce, "Dawo nan." Nihal ta miƙe ta nufi ta tafi gaban mirror ɗin ta zauna. Eye pencil kawai ta saka idonta, sai lip balm ta saka a leɓenta, amma za ka yi tunanin har foda ta shafa saboda ta yi kyau sosai. Ga shi ta ɗan marmaro daga ramar da ta yi. Nihal ta yi mata ɗauri mai kyau ba kuma mai hayaniya ba, ya zauna ɗas a kanta sosai, kyau ya ƙara fitowa. Nihal na kallon ta a hankali ta ce, "Thank you." Nihal na murmushi ta ce, "Kin yi kyau, na san ba zai gane ki ba." Nihal dai murmushi kawai ta mayar mata. Nihal ta ɗauko mata gyalenta ta miƙa mata ta amsa, sannan suka fita daga ɗakin tare. Tunda suka shigo falon Momi, Khalil ke kallon Nihal babu ko ƙyaftawa. Don lokaci na farko bai gane ita ba ce, duk da ba wata kwalliya ta yi a fuska ba, amma bai taɓa ganin ta da ɗaurin ɗankwali ba. Ta zauna tana kallon shi a hankali ta ce, "Ina kwana?" Ya lumshe ido ya buɗe a hankali ya ce, "Kin yi kyau fa, yaya daren naki?" Tana wasa da fingers ɗinta ta ce, "Alhamdulillah." Ita dai Nihal na zaune a falon. Ta mai da hankalinta kan TV. Khalil ya ce, "Ina akwatinki?" Nihal na jin haka ta miƙe ta tafi ɗakin Momi don ɗauko akwatin Nihal ta fita main falo da shi. Anti Jamila ta shigo falon tana kallon su ta ce, "To ku yi wa 'yan gidan sallama dai kafin ku tafi." Khalil ya ce, "Insha Allah." Anti Jamila ta ce, "Kafin mu koma Jigawa insha Allah za mu taho da lefen nata Abuja." Inna ta kai su can gidan ta ajiye a ɗakinta. Khalil ya ce, "Allah ya kai mu, anti." Anti Jamila ta ce, "Amin. A gaida mana da Sajiya da General. Mun gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci." Khalil ya ce, "Insha Allah." Nihal ta miƙe ta tafi ɗakin Momi, ta same ta zaune saman dadduma. Ta duƙa gefenta, murya can ƙasa ta ce, "Momi, zan tafi." Momi na kallon ta ta ce, "To Nihad, Allah ya tsare, Allah ya ba ku zaman lafiya, ki ɗau iyayensa tamkar naki, sai ki zauna lafiya a rayuwa. Kin ji? Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba." Ita dai Nihad kanta na ƙasa. Momi ta shiru ba ta sake cewa komai ba don ba ta son hawayen da ke taruwa a idonta ya zuba. Ta san za ta yi missing ɗin ‘yarta ƙwalli guda ɗaya mace. Banda Anti Jamila na nan da ba ta san kuwa yadda za ta yi ba. Nihad ta goge hawayen da ya kawo idonta a hankali ta ce, "Allah ya ji ƙan Abba ya ba shi aljanna." Sai kuma ta fashe da kuka. Momi da hawaye ya fara sauka idonta ta ce, "Amin, tashi ki je." Cikin rawar murya ta ce, "Idan su da sun dawo a ce musu na tafi." Kai kawai Momi ta iya gyaɗa mata saboda ba ta son ita ma ta ɓalle da kuka. Nihad ta miƙe ta nufi ƙofa, Momi ta bi ta da kallo tana share hawayen da ke sauka a idonta. Anti Jamila ta bi Nihad da kallo bayan ta fito daga ɗakin. Can ta miƙe ta tafi wajen Momi. Ba ɗau lokaci ba ta fito tare da Momi da ta tsaya jikin ƙofar ɗakin nata. Ta yi ma Khalil sallama cikin sanyin murya, ya kasa kallonta ya ce, "Amin Momi, Allah ya ƙara haƙuri." Ta amsa masa da amin sannan ta juya ta koma ɗaki. Tare da Anti Jamila suka fita main falo. Nihal na zaune a main falo ɗin tana jiran fitowarsu. Ba don ran Nihad ya so ba suka nufi ɓangaren Umma da Khalil. Shi ma kawai don Nihal na zaune ne ba za ta iya ce masa a'a ba da ya ce mata za su shiga wajen Umma. Banda haka da ba za ta je ba wallahi. Kamila na zaune a falon Umma ta gaida Khalil, ya amsa mata da murmushi. Ita dai Nihad wasa kawai take da gefen mayafinta.
Amina kuma ta shiga ɗakin Umma, sai ga Umma ta fito ta zauna nan bakin ƙofar ɗakinta riƙe da carbi. Khalil ya gaishe ta, ta amsa cikin sanyin murya ya ce, "Za mu koma ne yanzu insha Allah Umma." A hankali Umma ta ce, "To Allah Ubangiji ya tsare hanya, Allah ya kai ku lafiya ya kuma ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Allah ya raba ku da sharrin masu sharri." Kansa a ƙasa ya ce amin. Ita dai Nihad ba ta kalli Umma ba. Umma ta ɗan kalle ta, sai kuma cikin sanyin murya ta ce, "To Nihad, Allah ya kai ku lafiya. Allah ya ji ƙan mahaifinku ya gafarta masa." Ba tare da Nihad ta kalle ta ba don har hawaye ya cika idonta ta ce amin. Khalil ya miƙe ya ce, "To Allah ya ƙara haƙuri Umma." Umma ta ce, "To Khalil, a yayyafe. Allah kuma ya sa muna da rabon ganawa. Allah ya ƙaddara saduwanmu." Ya ce insha Allah. Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Nihad ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita, Khalil ya bi bayanta. Umma ta kalli Kamila ta ce, "To ki raka su ko?" Miƙewa Kamila ta yi ta bi bayansa har zuwa main falo. Khalil na kallonta ya ce, "Me kika karanta a makaranta?" Ta ce microbiology. Ya ce ok, masha Allah. Kuma duk CV ɗinki na nan ai? Ta ce eh, suna nan. Ya ce to bari mu shiga mu yi ma inna sallama kafin mu fito ki ɗauko. Ta ce to. Suna shiga ɗaki inna suka same ta, ita dai ta yi bakin ƙofar ɗakin tana ta faman aikin ƙirga uban kuɗaɗen da aka bata. Har ta jawo zani za ta ɓoye ganin Khalil ne da Nihad ta bar su a sarari. Ta marairaice fuska tana kallon Khalil ta ce sannu Halilu. Ya zauna a ƙasan kafet ya ce ina kwana inna? A hankali ta ce lafiya lau Halilu. Ya gajiya? Ya ce alhamdulillah. Inna Nihad ta durƙusa gefen gadon ta ce ina kwana. Inna ta kalli Khalil ta ce daga ina har Nihal sai sun ga dama. Daga ita har Nihal sai sun ga dama suke shigowa su gaishe ni su ce min ya haƙuri, kuma sun san ina gidan nan, kai ka ce ni na kashe Ibrahim ɗin. Khalil ya ɗan buɗe ido ya ce a gaskiya ba su kyauta ba. Inna ta ce ato bayan wanda ya haɗa ma Allah ya ɗauke shi ya bar duniya da ƙalubalen da ke cikinta kaɗai ta ishi bawa. Ai na san insha Allahu yana kyakkyawan masauki tun da shi ɗin ba mutumin banza ba ne. Don haka tsakanina da su kawai kowa ya kama kanshi. Dama babu abin da na haɗa da su har ga Allah. Khalil ya ɗan yi murmushi ya ce ki yi haƙuri inna. Nihad dai ba ta kalli inda inna take ba. Khalil ya ce dama za mu koma Abuja ne yau, shi ne muka zo mu yi miki sallama. Inna ta ce kai ka ga da an yi 40 ai sai in bi ku in je na musamman in ma Janar da mahaifiyarka godiya. Don ba ko wasu surukai ba ne za su yi abin da suka yi, mutanen kirki wallahi. Sannan kuma duk abu da ni gidan abokanansa da suka zo har nan in musu ban gajiya. Babu wanda bai ban 100,000 ba a cikinsu. Ka ga yanzu nake ta haɗa kan kuɗaɗen, ko rijiya ce in sa a je ƙauye a haƙa ma bayin Allah. Duk wanda ya sha ruwan Allah ya kai ladan gun Ibrahim ɗina. Khalil ya ce gaskiya ne inna, hakan abu ne mai kyau kuwa. Inna ta ce wallahi abin da nake so in yi kenan. Shi ya sa na fito da kuɗaɗen yau nake ƙirgawa. Sannan filaye na biyu a siyar a gina danƙareren masallaci a bakin titi da sunansa. Insha Allahu abin da zan yi kenan. Idan Allah ya ƙara hore min har gidan marayu sai na gina da sunansa wallahi. To idan ban masa ba wa zan yi wa? Sai dai ko yayansa Abubakar. Balle ma Abubakar ɗin ya ɗauki nauyin karatun ƙananan yaran da ya bari, wato Sudais da Fadil. Ita Amina na ji an ce ta gama sakandare amma fa ya ce ba za ta jami'a ba. Ni dai na ce kowa aka samu kawai a yi mata aure ta bar gidan nan don babu ruwana kuma. Mai gadi ma ka ga Abubakar ne zai dinga biyansa albashi daga yanzu. Da na ce a kori ko mai gyaran fulawa da sharar tsakar gida, a bar mai wanki da guga, kada kuɗin ya yi ma Abubakar ɗin yawa. Sannan fa ga albashin direba mai kai ƙananun yaran nan boko da islamiyya. Amma ya ce duk zai iya ba sai an kori kowa ba. Cefanen gidan kuma Faruk da Usman sai su dage.
Duk buhunan shinkafa sun kusa 10 yanzu haka a sito wanda abokan marigayi da 'yan wajen aikinsa da 'yan unguwa suka harhaɗa a kawo. Ga jarkan man gyaɗa manya-manya har biyar, Indomie ma da na ƙirga sai da na ƙirga kusan 11, ga taliya, kai kayan abinci dai kala-kala, sannan ga buhunhunan su, ga fulawa. Kai mu je ma in nuna maka sito ɗin ka gane ma idonka kawai. Wallahi ko ƙwaƙƙwaran space babu a sito ɗin, ya cika maƙil da kayan abinci. Khalil ya ce duk na gani ai inna, ina nan duk aka kawo. Inna ta ce to ban da shi mutumin kirki ne, waye zai ma iyalansa haka? Ko nan da shekara 2 ba na tunanin kayan abincin nan za su ƙare. Kawai fata na dai kada su yi expire kawai. Khalil ya ce ba za su yi ba insha Allah. Inna ta ce Allah ya sa, sannan lefen matar nan insha Allahu zan taho godiya da bangajiya da su zan zo. Khalil na murmushi ya ce to Allah ya kai mu inna, bari mu je kada jirgin ya tashi babu mu. Da sauri inna ta ce maza ku je, Allah ya tsare. 50,000 ya ajiye mata, ta yi ta godiya tana ta sa masa albarka, ta rako su har main falo. Kamila na tsaye tana jiransa da takardun nata, ya nufe ta ya amsa, ta ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce insha Allah zan kai ma abbana. Ta ce to Allah ya kai ku lafiya. Gaba ɗaya 'yan gidan suka rako su gun mota banda Momi da Anty Jamila sai Umma. Inna ta dinga cewa Allah ya kai ku lafiya, ya kiyaye hanya. Khalil ya buɗe motar ya ce amin inna, Allah ya saka da alkhairi. Aminu ya gwalo ido ganin wanda ke tahowa a mashin ɗinsa. Shi kansa Khalil tsayawa ya yana kallon sa. Inna ta ce waye wannan kuma da mashin duk ya cika unguwa da ƙara? Yana isa daidai inda suke ya kashe mashin ɗin, ya sauka ya fashe da kuka sosai. Aminu ma ya rushe da kuka kamar jira yake. Inna ma sai ta fashe da kuka ta ce Habibu, in gaya maka Habibu, Allah ya ma Ibrahim rasuwa. Habibu ya nemi dakali ya zauna yana rusa kuka, Aminu ya zauna gefensa yana taya su. Kamila ta ce don Allah me haka, ku da za ku dinga bin sa da addu'a. Habibu ya ce haka ne, Allah Ubangiji ya gafarta ma Alhaji. Wallahi na shiga Nijar saro ma yayana kaya, sai jiya na dawo labarin ne ya riske ni. Allah sarki Alhaji, har yau ga shi ina ta cin moriyar shagon da ya buɗe min, har na gina gidana a birni. Inna ta ce to in kai mai hankali ne sai ka duba marayun da ya bari ƙanana, idan ko ba haka ba Allah sai ya tsine maka. Habibu ya dinga cewa haka ne inna, gaskiya ne inna. Kamila ta ɗaga ma Nihad hannu ta juya kawai ta shiga ciki. Amina ma ta ce Allah ya kiyaye Anty Nihad, daga haka ita ma ta shiga ciki. Nihal ta yi mata side hug cikin sanyin murya ta ce zan yi missing ɗinki. Daga haka ita ma ta koma cikin gida. Habibu ya taso yana kallon Nihad da ladabi ya gaishe ta ya ce ya haƙuri Hajiya. Nihad ta sauke idonta ta ce alhamdulillah. Inna ta ce idan ka gama da su sai ka shigo ka yi wa su Maryam gaisuwa. Sai kuma ta kalli Khalil ta ce bari in shiga Halila, Allah ya kai ku lafiya. Ta juya ta shiga gidan. Habibu na kallon Khalil ya ƙasa da kai ya ce oga ya muka ji da haƙuri? Khalil ya ce haƙuri mun gode Allah Habibu. Habibu ya ce sau da yawa ina kiran layin naka da nake da shi don in gaishe ka amma ba na samun ka oga. Khalil ya murmushi ya ce ina da number ka ai, zan kira ka da main layina. Da ladabi Habibu ya ce to oga, godiya nake. Khalil ya shiga mota don tuni Nihad ta shiga ta zauna. Habibu da Aminu na ɗaga masa hannu suka bar layin. Nihad ta kalle shi a hankali ta ce motar taka fa? Ya ce a airport nake barinsa dama. Amma kuma jirginmu na dare ne insha Allah. Ta yi shiru tana kallon sa da mamaki don ta zata airport ɗin za su yanzu. Bata ce komai ba, shi ma bai kuma ce mata komai ba. Tafiyar kusan minti 30 suka yi ya horn a bakin gate ɗin hotel ɗin. Aka buɗe mai gate ɗin hotel ɗin ya shige. Ta kalle shi ta ce, dama tuntuni a nan kake? Ya kalle ta ya kashe mata ido ya ce eh. Bata kuma cewa komai ba har ya fakin ya kashe motar. Yana kallon ta ƙasa ƙasa ya ce kin yi breakfast? Ta gyaɗa mashi kai ta ce na yi. Ya ce okay. Ta ce kai fa? Ya ce ni ma na yi. Buɗe motar ya yi suka sauka, ita ma ta sauka Sannan ya kulle motar, suka jera tare suka shiga cikin hotel ɗin. Ya amshi makulli a reception, yana gaba tana biye da shi har zuwa ɗakin da yake ciki. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.